Baya daga cikin da'awar mu Ahlus sunna ad-da'watu bil jahl, da'awa da jahilci. Kawai a ce wai an maka wa'azi yau a ce da mai cika hannun bai, wannan baya cikin da'awar, baya cikin me, baya cikin da'awar. Wannan sai a da'awar yan tabligi. Yan tabligi ya ishe su musiba da sharri. Daga cikin zira zai yi wahala ka samu jahilai cikin wata firka kamar yadda ake samu cikin yan tabligi. Sannan ka sani yan tabligin nan ko malaman sunna sun yi fatoyi kan cewa yan bid'a ne batattu ne, hatta su Ibn Baz da su Ibn al-Uthaymeen, wanda a farkon al'amari an samu waɗansu daga cikin malaman sunna kafin al'amarin su ya bayyana sun yabe su, amma daga baya suka shayi maganganunsu akan waɗannan jama'a. Shi yasa malaman tabligi tun lokacin da waɗansu malaman sunna ke yabon su, Albani yake cewa sufiyatul mu'asira, sufiya sai ta canza riga. Sai gashi daga baya ya zo ya bayyana cewa waɗannan malaman sun gano cewa 'yan tabligin nan ba Ahlus sunna. Allah yake qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikeen. Ko auna 'yan tabligi da wannan aya. Allah yake ce manzo Allah ka gaya musu hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basiratin, akan ilimi. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Lazimin kira zuwa ga Allah shine mai rosa shirka, tsayar da tauhidi. Ɗan tabligi suna rosa shirka. Kullum man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kalimatan ba wa'azin su ba kenan. Ha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan athqalu shay'in fil mizan, wa'azin su kenan. Hadisin da ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna yana bayanin falalar kalmar tauhidi. Kai kuma kana ɗauke da shirka, ko musulmai suna ɗauke da shirka, ga ce a daina magana. Ɗaya daga cikin su ya ga littafin Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Abdullah, ya daga sai ce a nan ƙasar nake muku magana, ya ce hada kitabu fitna, ya ce wannan littafin fitina a nan ƙasar, wai Kitabut Tauhid littafin fitina. To kuma sai wani ya ce muna Ahlus sunna ne. A ƙasar Indiya Wasiyullahi Abbas yake ba da labari suna rota masallatai a Ahlus sunna, amma a yau cikin ƙasar nan Ahlus sunna suna ba su masallatai yau su masallaci Ahlus sunna ya ɗauki masallacin shi bayan tabligi, bal rubbama yakunu mutarjiman lahu. Wani lokaci ma suka miƙe za su yi shi zai musu tarjama a matsayin shi na Ahlus sunna. Ɗaya daga cikin biyu, in ma baka san su ba, abin da yake wajibi a yi maka nasiha, a bayyana maka cewa me waɗannan ba Ahlus sunna, ko kuma a kaddara ka ce su sauka masallacin ka ne dan kai musu wa'azi, tsakaninka da Allah ka musu wa'azi. Yanzu a nan garin duk shekara in suka zo ina suke sauka? Ha? Takallamu, masallacin Ahlus sunna ko ba haka ba? An taba rosa bid'ar su? Hada la yajuzu abadan. Baya halatta ga Ahlus sunna kuna sauke yan bid'a cikin masallatai yau. In kun sauke su da manufar nasiha shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, shekara huɗu, shekara biyar, niyyar shekara ta bakwai a garin nan, kuma a masallacin Ahlus sunna suke sauka, har yanzu ba gamsar da su ba, har yanzu uzuri bai yanke ba. Wannan shi ke sami sai ga ɗaliban Ahlus sunna suna ne suna ganin su Ahlus sunna kuma suna tarbon su. Ba mamaki ma a fara samun ɗaiɗaikun ɗalibai su dinga yi ta tare da su. Wannan khuruji na kwana uku ko na kwana 40 ko na wata uku, min aina ja'u bi? Wai saboda kasur gumin jahilci gari mutum ya ce wai Allah ya ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. Wannan ayar kan wa take magana? Kan musulmai ko kan kafirai? Ha? Al-imam al-ayar tatahaddath an man?
Kan kafirai. Shi ne wasu kuma suka ce to sun ciro addinin su a nan.
Mala, akwai wani wanda ya ce wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha.
Eh, shi ne dalili.
Ma dalili?
Wai dalilin da ke nuna litunzira ummar qura wa man haula. To kaga yanzu wannan aya, kai ma Makka wa'azi da kewayenta, sai aka ce ka dinga zuwa kai kwana 3, kai kwana 40. Ayar ba ga annabi ta sauko ba, ya yi dan buƙata, ya yi gida ko bai gida ta, ya yi gida ta. To kaga ba su kira zuwa ga tauhidi na farko kenan. Sannan Allah ya ce ala basiratin, kan ilimi. Dan tabligi ne kai inda zai yi zina tsawon lokaci, mutum ya tuba ya shiga tabligi, ba yana cewa in tabligi mazinata ba ne, ku shi ne da kyau. Mutum ya yi tsawon lokaci yana zina, Allah ya ruwa mai asiri, ya zo ya tuba ya shiga tabligi, sai ya miƙe sai ya ce kun gan shi nan, shi da yake da shi mazinaci ne, da shi mashayi giya ne, amma da ya gamu da waɗannan mutane ya tuba ya bari. Allah ya suturta ka, kana tuna maka kanka asiri. In ba jahilci ba mike wannan. Shi yasa ba a da'awar jahilci. Daga sun ce annabi ya ce ballighu anni walau aya, ka isar da aya ɗaya. To ya ake isar da ita? Shi ya mun tambaya. Kana isar da aya baka san aya ba. Sannan su a wurin su ba a sharhi, ba a sharhi. In ka ga hadisi yadda yake haka zaka bar shi. Nan ɗaya daga cikin ɗalibai yake gaya lokacin da ya zama cikin su, yana sabon shiga kawai ya miƙe da riyadu salihina ya karanta, sai ya ware shari'a ta ce sa sa nan ba a shari'i, suka ce ka bar shi yadda karanta shi ke. Yanzu wannan hanyar su ta annabi guda ɗaya ce, ba hanyar annabi ce wannan. Da haka da'awa in za a yi, Allah ya ce ala basirati, kan ilimi. Kuma annabi ya ce ana wa man ittaba'ani, jani da wanda ya bi. To sai ka samu wani ahlus sunna ya ce a haɗa kai da waɗannan a dinga da'awa. Shi za mu ga cewa baya cikin da'awar mu mai at-ta'awun ma ahlul biɗa, taimakekeniya tsakanin mu da 'yan biɗa.